Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani bawan Allah yanda ya yi wasa da ni'imar da Allah ya bashi, a ƙarshen ni'imar ta kubuce masa, kuma ya zo yana nadama a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Sheikh Abdulhamid Kishk a ɗaya daga cikin kissoshinsa ya bada wannan kissa, ya ce wani bawan Allah ne ya yi aure. Bayan ya aure sai yake gaya wa iyalinsa shi fa yanzu ba a shirye yake ya haihu ba, yana buƙata ya zauna ya tara kuɗi, ya gina kansa, ya gina gida, ya tabbatar da cewa ya kafu kafin ya fara haihuwa. Ya tilasta matarsa lallai lallai sai dai ta rinka shan ƙwayoyi da za su hana ta ɗaukan ciki. Mata ba ta so, amma ba yanda ta iya, saboda ya tilasta ta lallai sai dai ta rinka shan waɗannan ƙwayoyi. Ana nan ana nan suna zaune, zuwa wani lokaci kawai mata sai ta samu juna biyu. Wannan mijin ya yi ta faɗa, ai dama ba ta shan maganin, in ya bata ta ce wallahi tana sha, ya ce gariya take. Ya kore ta, ya sake ta, ya ce ta tafi gidansu da ita da danginsu su je su riƙe ɗan da za ta haifa, ya ba su baya so, saboda shi yanzu ba a shirye yake ba. Yan uwanta suka zo suka ɗauke ta suka tafi da ita. Lokacin haihuwa da yayi, a gurin aka samu abin al'ajabi. Ɗan da aka haife shi, an haife shi hannunsa a dunkule, amma da ya fito abin mamakin abin da yake cikin hannun shine abin mamaki. Duk ƙwayoyin hana cikin da matar ta haihu take sha, ɗan da ya fito ga su gaba ɗaya a hannunsa a dunkule. Allahu akbar, Allah mai iko. Tana shan ƙwayoyin hana ciki saboda kada ta yi cikin, kuma ta samu cikin, kuma da ta tashi haihuwa gaba ɗaya magungunan da ta sha ɗan ya fito da su a dunkule a hannunsa. Allah yana so ya nuna musu ibra cewa idan Allah ya so ya yi abu ba wanda ya isa ya hana shi. Idan abu lokacinsa ya yi zai faru. Wannan baiwar Allah da ita da danginta suka riƙe ɗa suka raine shi, ɗa ya zama albarka, ya yi albarka, ya zama babban mutum, ya zama mutum mai kima da daraja a cikin gari. Shi kuma tsohon mijin a lokacin da yake ganin yanzu ya daidaita, yana buƙatar ya sake wani auren, ya yi aure. Yana zaune ba 'ya'ya ba haihuwa. Lokacin da yake neman haihuwar babu. Ya je asibiti aka duba shi, aka tabbatar masa da cewa ya samu matsala. Daga baya ƙwayoyin wato halittu da suke cikin maniyinsa sun mutu gaba ɗaya, ba zai haihu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya koma wajen tsohuwar matarsa domin ya ɗauki ɗansa, suka ce ai ɗa ka riga ka bamu, ya zama ba naka ba. Allahu akbar. Ina mutane masu irin wannan gangancin? A kiyaye, Allah ba a yi masa ganganci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.